Wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi 21 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445. Yau ita ce ranar 31 ga watan uku, shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a karatun baya har yanzu muna cikin Suratu Ali Imran. Muna nan a Suratu Ali Imran, mun tsaya aya ta 54, za mu ci gaba aya ta 55. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Barakallahu fik. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya yi mana bayani dangane da dama da mu'ujizozi da ya baiwa manzansa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda wannan mu'ujizoji da Allah ya bashi, kowace mu'ujiza gagari misali ce, babu ko shakka ta gagari duk waɗanda suke ganin suna da wani ilimi, musamman fannin likitanci da sanin ɗabi'ar ɗan adam. Da wannan, wanda Allah ya sa yana da rabo ya miƙa wuya ya imani, wanda kuma Allah bai sa yana da rabo ba, to an ci gaba da tirka-tirka da shi har zuwa wani mataki. Muna roƙon Allah azza wa jalla da ya amfane mu da abin da muke ji na ainihin wa'azi ɓangare daban-daban, domin ana kawo mana wannan ƙissoshi ne domin a yi mana wa'azi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: "Idh qala Allahu ya Isa", ka ambata musu ya kai Annabi Muhammad, lokacin da Allah ya ce ya kai Isa, Isa ɗan Maryam, "inni mutawaffika", Allah ta'ala ya ce zan ɗauki ranka. Nan gaba za mu je ta fassara ba wannan ba, amma kalman inni mutawaffika, zan ɗauki ranka. Wa rafi'uka ilayya, sannan zan ɗaga ka zuwa gare ni. Wa mutahhiruka Min allazina kafaru. Sannan zan tsarkake ka daga kafircin waɗanda suka fanɗare wa Allah, daga kafircin waɗanda suka bijire wa Ubangiji mahalicci. Wa ja'ilul ladzina taba'uka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. Allah ta'ala ya ce zan sanya waɗanda suka yi imani da kai suka bi ka su zama su ne fawqa allazina kafaru, su ne sama, al'amarinsu shine sama ga waɗanda suka butulce. Bi ma'ana waɗanda suka yi man biyayya zan ba su nufuz, zan ba su ta cewa a bayan ƙasa. Zai zama mabiyanka su ne manya, waɗanda ba su bi ka ba su ne ƙasa. Muna ganewa? Duka bayani zai zo akan wannan. Kila nan gaba kaɗan ka ji me yasa arnan duniya suka fi ƙarfinmu. Muna ji muna gani sun danne mu kuma muguwar dannewa. Addininmu ba mu isa mu yi ba sai sun yadda. Ba mu isa mu yi addini ba sai idan arna sun yadda. Addini, na san kila ba Hausa kake ji ba tun da Kanuri ne. Addini, mu yi addini ba mu isa ba sai arna sun yadda. A duniya haka ake tafiya, a Najeriya haka ake tafiya. In sun yadda mu yi addini, wani zai ce ai muna sallah. Miskin, haka ne mana. To muna sallah sai me? A'a. Allah ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Sai ya ce gaba, Allah ta'ala ya ce wa manzanmu Annabi Muhammad, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. Sannan muka ɗora ka akan shari'a, ma'ana kan tsarin da muke so ka tafi akai. To wannan tsarin da muka ɗora ka, Allah ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, fattabi'ha, ka bi wannan tsarin daki-daki, ka bi shari'a daki-daki, wala tattabi ahwa allazina la ya'lamu. Kada ka yadda ka sauka daga kan shari'a ka bi soye-soyen zuciya waɗanda ba su sani ba. Abu biyu ne ya haɗu a nan. A duk lokacin da aka yi maganar shari'a, muna fuskantar mutane guda biyu waɗanda suke fito na fito da mu. Kaso na farko su ne Kirista, su kuma jahilai ne, ba su san meye shari'a ba. Duk Kirista in ya ce ba ma san shari'a, ka ce meye shari'a, bai santa ba. Yanda Allah ya kira su batattu a Ƙur'ani, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, haka Allah ya kira su. Ya Allah, ka shiryar da ni hanya waɗanda kai ni'ima gare su, ba hanya waɗanda kai fushi da su ba, ba kuma hanyar batattu ba. Aka tambayi Annabi su waye Allah ya fushi da su, ya ce al-yahud, Yahudawa. Su waye batattu? Su ya ce annasara. Me yasa aka yi fushi da Yahudu? Sun sani sun ƙi aiki da sani. Don haka duk wanda yake da sani ya ƙi aiki da sani, ya ɗauki siffa daga cikin siffofin Yahudu. Su kuma Nasara su ne aiki tukuru, duk Lahadi yana coci, amma bai iya kawo aya uku daga cikin Bible. Ga ibada amma ba ilimi. Ana ganewa? Sai aka ce musu batattu don sun ɓace ne akan me? Bisa jahilci. Muna gane wannan? To mutane guda biyu da suke fito na fito da mu akan shari'ar musulunci, kaso na farko su ne waɗannan Kirista, sakamakon rashin fahimtar shari'a. To sai kaso na biyu da su ma suke ainihin fito na fito da mu dangane da wannan magana shari'a idan an yi, su kuwa su ne munafukai. Su munafukai su ne waɗanda a fiska suna cewa suna tare da Annabi Muhammad, amma a zuciya ba su tare da shi. Su ne waɗanda ke cewa muna tare da musulunci, ana sallah da su a masallaci, ana ayyukan musulunci da su, amma ba sa tare da musulunci, suna wa musulunci mai zagon ƙasa.
Su ne Allah ya faɗe su cikin Suratun Nisa'i, ya ce: "Alam tara ilal ladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka."
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بالله
Annahum amanu bima unzila ilayka.
أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبل.
Wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu.
يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به.
Wa yuridu shaytan.
ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ce: "Alam tara", baka gani ba ya kai Annabi Muhammad, baka gani ba ya kai musulmin ƙwarai, ilal ladhina, zuwa ga waɗanda ya zu'umuna, suna rayawa da baki, annahum amanu bima unzila ilaika, cewa sun yi imani da Qur'ani nan da aka saukan maka. To tunda sun yi imani da shi, su bi shi mana tare da dokokinsa. Amma idan hukunci ya zo, in rigima ta taso za a warware, yuriduna an yatahakamu ila taguti, sai su ce a tafi wajen constitution, a tafi wajen dokar ƙasa, a bar ta Allah. Kuma babu wanda constitution ya taɓa warware matsalarsa, sai dai ya ƙara. Hasali ma cikin wahala constitution ɗin muke yanzu. Wannan shi ina am abaina, domin constitution ɗin mutane ne suke taruwa daban-daban su yi shi, da mahaukata waɗanda ƙwaƙwalwarsu tana da matsala, ana ganewa, da mashaya, da waɗanda ba su da kan gado. Wato ba mutane ba ne wanda za su bayu ga abin da ake so. Shi yasa ba su iya yin dokar da za ta abin da mutane. Ka duba littafin da aka ce The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam, za ga abin da malamai suka faɗa. Alhamdulillah, littafi ne na Turanci, kowa na iya karanta, tun da Turanci ba wani kayan gabas ne ba, kusan kowa ya iya. Amma ka karanta wannan, ka ji mai ake faɗa. Shi yasa ko lokacin da za a zaɓi shugaban ƙasa bayan rasuwan Umar ɗan Khattabi, bai tsaya laliban gama gari ba. Bai yiwa a yi majalisa da natsatsen mutum da mashayi, ga natsatse kuma ga mashayi. Wannan natsatsen ba kai masa adalci ba. Ana ganewa? A ce ga majalisar ƙasa, majalisar Najeriya misali, ga wani natsatsen mutum a majalisa, bai shan giya, kila ma bai shan taba, kila ma bai yin wani abin da zai taɓa hankalinsa. Da kaga mutum yana shan taba, ka shaida bai da hankali. Ba da za a mutum yana da hankali kuma yana shan taba, bai yiwuwa. Ba ka taɓa samun mai hankali yana shan taba. To mai sai da taba ya ce maka, "The Federal Ministry of Health warns you that tobacco smoking is dangerous to health." Wani wuri ma "is liable to die young." Haka ya ga shi mai tabar ya ma rubuta ma a jiki. Yanzu idan mutum na da hankali zai sha taba? Saboda Allah, mai hankali zai sha abin da zai kashe shi? Abin da aka ce is dangerous, menene abin dangerous? To saboda Allah, to don haka an zo majalisar ƙasa, ga mutum na tsatse, bai shan giya, bai shan taba, na tsatse dattijo, an zaɓo shi daga wurinsu. Sai ga su uku ne ko su biyar ko su 10, sai can ka ga 'yan giya a ciki. Ba kwa gani? Mutum mankas ɗan giya shi aka zaɓo daga yankinsu, domin ya fito daga gidan 'yan giya ɗin ne, inda ake shan giya, inda shan giya ba laifi ba ne, layan usul muru'a. Sai a ce wannan ɗan giyan da wannan mai hankalin su taru su kawo doka, ɗayan biyu zai faru: ko dai su yi ta jayayya, ko mai hankalin ya sake wa ɗan giyar ya kawo irin dokar da yake so. Ko dai su yi ta jayayya, su yi ta rigima ba kan gado, amma ba za a haifar da ɗa mai ido ba. Ai tun daga wurin zaɓen za ka san an riga wa musulunci tubu. Da ƙuri'ar liman, duk hankalin liman da iliminsa, da ƙuri'a karuwa, duk matsayinsu ɗaya a dimokuraɗiyya. Ka kusa an samu matsala. Bi ma'ana, idan limamai 10 suka ce wane je ka wakilce mu a majalisa, idan karuwai 20 suka ce ba mu yarda ba, yanzu an kada limamai. Al'ummar da ake kada liman, karuwai su kada liman, akwai matsala. Kuna ganewa jama'a inda matsalar mu ta bullo? Sannan idan 'yan daudu suka ce wane suke so, ba ni ba, su kansu Yahudawan sun faɗa cikin Jewish conspiracy, suka ce, "It must be noted that Men with bad instincts are more in number than the good. Mutanen banza sun fi yawa a duniya akan mutanen kirki. Haka suka rubuta, ba ni na faɗa, wato abinda ina kawo abin da ke rubuce ne. Sun karanta duniya ne, sun fahimci duniya, sun san duniya, kuma Allah ya shaida lallai sun san duniya. Ba wai da shaidar ka na san sun san duniya ba, a'a, Allah ne ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Allah ta'ala ce kaga arnan nan, kaga Yahudu, kaga Nasara, kaga waɗanda ba musulmi ba, Allah ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Duk yadda za a juya kwabo da kwabo ya zama kaza, a juya naira da naira ta zama kaza, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Hai malam, sun san duniya in ji Allah. Wahum anil akhirati, amma dangane da lahira sai Allah ya ce hum ghafilun, wato zero ne. Ba su san lahira ba, amma sun san duniya. To tunda sun san duniya, sun san mutanen duniya, sai suka ce sun kasa duniya gida biyu: kaso 'yan kaɗan na mutanen kirki da kaso mai tsoka mafi yawa na mutanen banza. Suka ce therefore the best results in governing them, the best results in governing them are attained by violence and terrorization. Suka ce the best results in governing them, in dai duniya za ka mulka, duniyar mutanen banza, ba yadda za a yi ka mulke ta ta daɗin rai, sai dai ka sa violence and terrorization. Wannan ba fa ni nake faɗa ba, according to su Jewish ɗin aka suke faɗi. Shi yasa yanzu kaga ai Isra'ila ta kashe sama da yaro jariri, sama da jariri 30,000, 35, amma har yanzu ba mai cewa Isra'ila terrorist. Israel, they are terrorist, su ne real terrorist, and that is the reality and that is the fact. Either you like it or not, that is the reality. Akwai terrorist da ya wuce wanda ke kashe yara? Shi yasa na ji daɗin maganganun shugaban ƙasar South Africa. Dalili, shi ba musulmi ba ne. Ya ce ko da yadda suke faɗa suna ƙarya, ɗan Hamas ya shiga cikin coci ko masallaci ya ɓoye, ba ka da right kai bombing masallacin ko kai bombing abin nan ɗin hospital ɗin, ba za ka iya yin haka ba, saboda shi kaɗai ka kashe mutane, ba za ka iya haka ba. So me nake so in kawo a nan? Yahudu da Nasara ga yadda suka fahimci duniya, da suka mulmulo wannan tsari na siyasa da muke ciki a yanzu suka kawo mana. A duk lokacin da ake so a kawo tsarin Allah, sai mutum ya riƙa ganin tsarin Allah zai hana shi rawan gaban hantsi. Ana ganewa? Domin shi da abokin aikinsa, ka ɗauko mutum daga Niger Delta ya saba da kwankwaɗa giya, ɗan nagada, ka san aka ce menene ɗan gado, ko baka fi ba sai ka kai. Yadda ya tashi ga ubansa yana shan giya fa, to ko bai fi ubansa shan giya ba sai ya kai shi, tunda 'ya'yan giyan ne su, giya a gunsu ba haram ba ne. Mutum ya fito gidan burkutu, jihar da ake shan burkutu, in ana biki za a kawo burkutu don a girmama mutane, nan ya fito. Ina so in gaya ma kwama calar da ake yi. Ka je ka ɗauko mutum a Sokoto, jikan Shehu, wanda bai taɓa ganin babansa ba hula, ya saba mahaifinsa shiga mai kyau, shiga ta daraja, kuma akwai kawaici. Ka ɗauko wani daga Adamawa, ka biyo Gombe ka ɗau wani, ka zo Bauchi ka ɗauko wani, sai ka zo ka haɗa da wannan bugaggen, ka ce to ku zo ku yi min doka. Ka ce doka za su yi maka? Ka ce ku zo ku yi gardama. Shi yasa gardamar da ake a majalisa ta fi abin da ake achieving na dokoki, sai dai idan 'yan majalisan sun zama raƙumi da me da akala, to nan ba rigima. Yawwa, zan kawo doka ta kaza, ina so dokar nan ta tsallake karatu na ɗaya, na biyu, na uku kamar kyaftawan ido, me zan baku? Shikenan, ka ba mu kaza. Sai a zo kwal, wanda ya dace eh, saboda an riga an gama dokar kafin a zo zauren. Ku yanzu ana nuna muku ne a talabishin kusan ana yi, amma ba ta ku ake ba, an wuce ku. Kuma wakilin da ka tura ne ake haka da shi. In wannan ne ba matsala, ma in ba wannan ba, next abin da za a yi shine gardama.
Shine sarsara. Sarsara, a yi ta surutu, a yi ta rigima, ba a cimma komi ba, mutum ya zauna ya surutu kuma a bashi kuɗi. Shi yasa suka faɗa suka ce laqad masaka sarsaruna alwaqiha'u almajalis albarlamaniyyati wal idariya majalisa jadaliya. Suka ce tuni yan majalisa, ba wani nake faɗin wannan ba, kar ku ga ina ƙoƙarin kare kaina, wato ina son ku gane rigima ba ni nake, ina karanto abin da suka faɗa ne. Kuna ganewa? Sai suka ce as-sarsaruna, 'yan surutu, 'yan magana, 'yan gardama, sun lalata majalisa guda biyu, albarlamaniya wal idariya, da Senate da Reps, duk an lalata su. Har ma sai da ya kira su alwaƙi ha'u, wala haka ya faɗa kalma da kalma, alwaƙi ha'u daga waƙaha, wauta, bi ma'ana wawaye, haka ya kira su kalma da kalma. Ya ce sun lalata majalisar. Ko kana so ka yi kirki kana tsoro, sai a dakatar da kai wata 3, ka je gida ka zauna ka ci gaba da shan shayi, idan ka dawo ka yi biyayya. Haka ke. Ka tafi inda ba masallaci ba ne ka ce kana so ka yi sallah, ai kai ma inda ka tafi ka san ba wurin addini ba ne. Ko da kana so, akwai cikin 'yan majalisa masu kishin Islama, masu kishin al'umma, amma ba su san ta inda za su kama ba, domin 'yan kaɗan ne su a ciki. To idan ana da irin wannan tsare-tsaren, wace doka ce za a kawo wanda za ta amfana? Don da an yi maganar musulunci mutum biyu ke faɗa da shi. Da an ce shari'ar Allah, shari'ar musulunci, sai mutum biyu sai faɗa da ita. Da wancan ɗan giya da shi yake ganin shari'a za ta hana shan giya, don da an ce shari'ar musulunci sai su ce za a yanke hannu. Ba haka suke faɗa ba? Shari'ar musulunci za a yanke hannu, shari'ar musulunci za a hana shan giya, shari'ar musulunci da an faɗe ta sai su munana mata zato, don ba a samu 'yan talla ba, ingantattun 'yan talla waɗanda suka tallata shari'ar musulunci ba a samu ba. Muna gane matsalar? Waɗanda suka yi wa duniya bayanin shari'ar musulunci tana nufin duk wanda ya ƙulla maka sharri ya ce ka sha giya alhali baka sha ba, ko ka yi zina alhali baka yi ba, za a yi masa bulala 80 na ƙazafi. Kenan shari'ar musulunci ta zo ne ta kare ka. Kuna gane ba? Shari'ar musulunci ta zo ta yi me? Ta kare ka, ba ta zo ba ne ta ba da kai a maka a cutar da kai. Tana kare ka ne, ba wanda ya isa ma ƙazafi. Shari'ar musulunci ta zo ne ta karɓo haƙƙin mai rauni daga masu ƙarfi. Lokacin da aka yi abin nan, aka zaɓi Abubakar a matsayin khalifa, na wancan mushkilatu da'awa wa da'iya, problems faced by the da'awa and da'iya, ya kawo shi na Fatahiya kan yake cewa, "I have been appointed over you and I am not the best of you. If I do good, correct, if I do good, help me, and if I do bad, correct me. Truthfulness is a trust, a lying is betrayal. The weak among you is strong with me until I return him his right, and the strong among you is weak with me until I retrieve what he owes, inshallah." Wannan shine magana Abubakar bayan ya zama mai, ya zama khalifa. Jama'a muna ganewa? Saboda an zo ne a yi aiki saboda Allah, a ba da haƙƙin mai haƙƙi, wanda ya ci haƙƙi a yi amfani da ƙarfin soja a dawo da haƙƙin nan dole, sai a zauna lafiya. To da an ce shari'ar musulunci, waɗanda suke fara faɗa da ita na farko su ne wanda ba musulmai ba. Su waye na biyu da suke faɗa da shari'ar musulunci? Su ne munafukan musulmai. Musulmi ne amma munafiki, wanda muka karanta aya yanzu, alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka. Allah ya ce baka ga waɗanda suke raya wai sun yi imani da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin ka, yuriduna an yatahakamu ila daguti. Amma idan rikici ya taso sun fi so a je wajen dagutu. Ka ji a zuciyarka ka fi son hukuncin Allah. Yanzu akwai rigimar da da za ku je wajen liman sai kun fi samun maslaha akan ku tafi police station. Ana ganewa? Kana iya zuwa da case a kotu kai shekara 10 ba ya solving ba, saboda they are not serious, ko ba da gaske suke ba, ba so ake a gama case din ba. Sai ranar shiga kotu yayi, haƙƙin wani yana rataye, yana so a fita mai da haƙƙinsa. Ranar da za a shiga kotu an riga an ga alƙali, sai a ce alƙali yayi tafiya, sai a sake sa wata 3.
Idan wata 3 ya zagayo, ta ce alkali yana ciwon kafa, sai a sake sa wata 3. Idan wata 3 ya zagayo, sai a ce alkali yana mitin. In ka haka za a yi ta yi. Idan wani wata 3 ya dawo, sai a sake cewa lauyan wanda ake kara bai nan, da haka haƙƙin shi ne a bashi time. Amma musulunci ba wannan. Shi yasa wani musulmi da rigima ya haɗa shi da wani bayahude, ka ji bayahude fa, sai bayahudan yana cewa a tafi wurin Muhammadu, munafikin yana cewa bal ilal ahbari, a'a, a je wajen malaman ku na Yahudawa, saboda su malaman su na karɓan mai cin hanci. Shi kuma wannan munafiki zai ba da mai cin hanci, sai yana cewa a tafi wurin malaman Yahudu. Shi kuma Yahudu yana a'a, ni wurin Muhammadu zani, nan ne za a yi ma adalci. Kaga an samu mai, an samu akasi. Wannan yana so a je wajen manzon Allah, wancan kuma yana so a je wajen abin nan, wajen Yahudawa a basu cin hanci. Shine Allah ya ce baka gani ba ana samu wayanda suke raya, domin yanzu imanin su ya zama rayawa, suna raya cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar lahira, amma yuriduna an yatahakamu ila tagut, suna so su bar hukuncin Allah su je dagutu. Shi yasa Allah ya ce afa hukumal jahiliyyati yabghun,
أفحكم الجاهلية يبغون ومن ومن أحسن
wani hukunci yafi? Wa man ahsanu min Allah hukman, wa man ahsanu min Allah,
ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Allah ta'ala ya ce shin wai hukuncin jahiliya suke nema, hukuncin da wasu mutane ‘yan nanaye suka taru suka rubuta, shi mutane suke so sun bar na Allah. Sai Allah ya ce wa man ahsanu min Allah hukuman, duk duniya wa ya fi Allah tsara tsari? Shi yasa muka kalubalanci duk wani constitution na duniya da duk wani littafi na duniya wanda ba Qur'ani ba, muna kalubalantarsa ya zo ya warware matsala irin yadda musulunci ya warware matsalar gado, ya zo ya warware matsala irin yadda musulunci ya warware matsala aure, ya zo ya warware matsala irin yadda musulunci ya warware matsala idan an haifi jariri ya za a yi tsakani ba tare da an yi fitina ba, ya zo ya warware matsala yadda musulunci ya warware matsalar bashi. Idan akwai wani tsari a duniya, a wani constitution na wata ƙasa, ko akwai a cikin wani littafi na wasu mutane mabiya wani addini, su zo ga shi ga Ƙur'ani, sai mu ɗauko topic by topic mu tattauna, mu ce muna so mu ji a gefen ku me aka ce akan bashi, mu a gefen mu ga abin da aka ce, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo naku mu ji. Idan an gama da batun abin da ya shafi bashi, sai mu koma gefe ɗaya mu ce menene addinin ku ya ce mata da miji sun rabu, aure ya mutu, an haifi yaro, ya za a yi a warware? Idan rabuwa ta zo ya za a yi? In ana cikin aure aka samu matsala kaza ya za a yi? Babu wani addini, wallahi billahi tallahi, wallahi babu shi wanda ya warware matsala kamar musulunci, wallahi babu shi. Amma me yasa mutane suke gudun kada a yi musulunci? Ɗayan biyu, ko dai kafirai ne ko munafukai ne. Saboda mumini baya tsoron tsarin Allah, dan ya san ba inda ma zai samu adalci irin wurin na Allah. Amma munafiki yana so a je ilal ahbari, wurin malaman Yahudu, saboda ya rabe da cin hanci da rashawa ya cimma abin da yake so yi mai ya cin masa. Kuma shi wannan musuluncin ba za ka gane adalcin shi ba sai ka ɗora kanka a matsayin wanda aka zalunta. Idan kai kake zalunci ba za ka gane abin da ake magana ba. Amma in kai aka zalunta, kai kana neman adalci, to ran nan za ka ce ga bikin zuwa musulunci, ga ranar musulunci. Don haka nan da an yi maganar shari'ar musulunci sai mutane suka su biyu, waɗanda suka jahilci musuluncin ba su san shi ba kuma suna faɗa da shi bisa jahilci, ko waɗanda sun san shi sarai amma ba sa so a yi shi don kada ya hana su rawan gaban hantsi. Amma shari'ar musulunci ba ta zo don ta takura ma wani ba. Shi yasa aka samu rikici ko saɓani tsakanin Aliyu ɗan Abi Talib da shi da wani Bayahude. Aliyu ɗan Abi Talib shine sarkin musulmi. Duk duniya lokacin tana hannunsa, domin tun lokacin Umar ɗan Khattabi mun gama ƙwace duniya, ba wata gwamnati super power sai wadda take Madina. Tun zamanin Umar, shi Aliyu ko da ya zo a matsayin khalifa ya gaji gwamnati ce wanda an riga an gama kafa ta, kawai aiki ake. Aliyu yana nan yana yawo sai ya ga wani Bayahude tare da dir'unsa da abin nan ɗinsa, Sulkensa. Sai ce aiko wannan sulke na ne. Ka san yau da gobe abu in naka ne kana iya saba da shi. Sai tambayi bai Yahude, ina ka samu? Ba wai ya ce ma sojoji a kama shi ba, a'a, bai ce a karya shi ba, kuma yana da iko. Sai ce ina ka samu? Sai ce nasa ne. Aliyu ce a'a, nawa ne, kai dai faɗa min da ka samu. Sai ce nashi ne. Sai yayi to sai rikici aka taso. Aliyu ya ce a'a, ni da shi ne, ba ruwanku, ai akwai alƙali. Alƙalin da Aliyu ya naɗa, aka ce a je gaban alƙali. Sarki alƙali na ganin sarkin musulmi ya taso, sai ce a'a, zauna. Idan aka shigo wannan ƙa'a, kai ne alƙali, a gabanka akwai littafin Allah, dukkan mu masu bi ne ga wannan littafi, domin littafin nan ni ma shi ya kafa ni. An gane ai? Ba zai da aka samu ɗan duniya sosai cikakke za ga yana respecting constitution ba, ɗan duniya cikakke, ko ba haka ba? To ashe abin da ya sani kenan, za ga yana girmama constitution, yana bin shi sau da kafa. Da Allah yake bi haka da ya tsira a lahira. To amma bin wannan constitution ba inda zai kai shi, ko dai wutar jahannama ko kuma ga asara. Amma dai ba zai samu komi ba a duniya, ba zai samu komi ba a lahira, ba zai samu komi ba, domin Allah ya tabbatar da wannan cikin Qur'ani. Duk wanda ya bi wani tsarin da ba Islama ba, Allah ya ce falan yuqbala minhu, har abada Allah bai karɓa daga gurinsa. Kaga ya asara ko? To yanzu an zo gaban alkali, an ba alkali dama, alkali ya koma ya zauna. Waye mai ƙara? Aliyu ya ce ni ne, ina ƙara wannan mutum, gashi da sulke na a hannu, na ce na wani, ya ce nasa ne. Kai ina ka samu sulke? Sai ce ana wani siya nai. Abinda ake sayarwa a kasuwa. To albayyinatu alama nidda'a, a ka'idar musulunci wanda ya kawo, wanda ya claim, shi zai kawo hujja. Sai aka ce ina shaida? Aliyu ya ce ina da shaida. Ko da zai je sai ya kawo Alhassan, ɗansa Alhassan. Sai alƙali ya ce wannan ai ɗanka ne Alhassan. Ya ce ƙwarai kuwa, shi ne shaida na. Alhassan wannan ba na ce a yi mun shiru, ban san shaidar ka, ɗanka bai ma shaida, je ka nemo wani. Aka buga, aka buga, Aliyu ya ce ban da wani shaida. Sai ce to je ka kai da sulkenka, naka ne, ran da ya samo shaida ya zo a bashi sulken shi. Sarkin musulmi fa. Ba Yahude kawai ya rataye sulkensa, kawai yana taku ɗaya bayan ɗaya fita, ya kyala Aliyu nan tsaye. Don Allah ina za a yi maka haka? Ko Amerika ƙarya suke, ka kai shugaban ƙasa ƙara ka ba abin da za a yi. Nan ana cewa kowa yana bi ne ga doka, in ka kai mutum ƙara, wa ka taɓa gani ya kai gwamnati ƙara yi nasara? Sai dai a yi wata yar drama kawai, ba a yi nasara. Ga inda ake kai gwamna ƙara, a kai shugaban ƙasa ƙara a yi nasara, shine inda ake hukunci da Ƙur'ani. Ba a daɗe ba, ba lauya, ba dogon magana, je ka zauna gidanka, kai kuma je ka ci gaba da amfani da sulke, sai radda ya kawo shaida sulken shi ne sai mu karɓa mu bashi, amma a yanzu dai ba nashi ba ne. Ba Yahudan nan sai da ya nisa, Aliyu ya tafi, shi ma ya tafi, sai ya biyo Aliyu da gudu. Sai ya ce menene kake bi na? Sai ce wannan sulke da ka gani wallahi sulkenka ne, kana tafiya a doki ya faɗo, ni kuma na ɗauka. Eh, amma na yadda da adalcin musulunci, a matsayinka na sarkin musulmi ka haƙura ka ƙyale min abin da ba nawa ba domin ka bi doka Allah. To wannan addinin da kuka yadda da shi, ni ma ina so in shige shi. Don haka nan take ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan haka ake a musulunci. Kana da wani tsari da yake irin wannan? Idan zan kawo misalai har a tashi, gobe mu zo mu ci gaba, jibi mu ci gaba, har ƙarshen azumi bayan sallah mu ɗora, irin wannan misalan ba za su ƙare ba, ba za su ƙare ba. Sai dai mu gaji da karatu mu ce mun aje sai gobe, amma akwai su da yawa a jikin ainihin tarihin magabata. Haka muke. Shi yasa muka ƙalubalanta ai in akwai tsarin ai ga mu a kawo tsarin mana, babu shi. Amma me yasa mutane suke tsoron tsarin musulunci? Saboda ba su san shi ba. Abin da ake magana yanke hannu, in yanke hannu ne a Bible ya fara zuwa kafin Qur'ani. In kana maganan jefe barawo ko wannan duk anan ya fara zuwa kafin yanda ya zo a cikin ainihin Qur'ani. Sannan yanke hannu, kai barawo ne? Idan kai ba barawo ba, me ya dame ka da yanke hannu? Idan aka yanke hannun mutum ɗaya biyu suna yawo da dungulmi cikin jama'a, wani ko dan wannan embarrassment ba zai je yi ba, ko ba haka ba? Misali ake bare ba haka ba ne abin. Ka kawo mutum nawa aka yanke wa hannu zamanin Annabi? Ka kawo mun mutum biyar wanda aka yanke musu hannu zamanin Annabi.
Ita shari'ar musulunci tana sa kowa ne shiga hankalinsa. Abin da kake tsammanin za a yi ba za a yi ba. Idan aka bi Allah, to dama zaman lafiya hannunsa yake, sai ka zaman lafiya, sai magana duk ta wuce. Ana ganewa? Amma ana tsorata mutane, ana faɗin maganganu akan musulunci. Mafi yawan masu magana wanda ba su san musulunci ba ne, ba su san shi ba. Shi yasa ko gobe possibility na a yi shari'ar musulunci yana nan idan an raba Najeriya. Ko gobe mu ne 'yan araba ƙasa, ba ma wani abu na mu 'yan araba ƙasa ne, saboda ba mu ga dalilin zaman mu da waɗannan ba. Ba amfanin da yake mana, cutar da mu suke yi kawai, ba amfanin da yake mana zama da su. Shi yasa Allah ta'ala shekarar da aka hana kafirai zuwa ƙasar Makka, haramin Makka da na Madina, Allah ta'ala ce daga bana kada kafirai su sake zuwa. To kuma suna zuwa ai kasuwanci, suna kawo kuɗi, suna zuwa siyayya. Sai Allah ya ce fa in khiftum ailatan, idan
فإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء.
Allah ta'ala ce in kuna tsoron talauci saboda ba sa zuwa tourism, saboda ba sa zuwa kaza da kaza, ko Allah ce fasaufa, da sannu, yughnikumullahu, Allah zai wadata ku. Eh, da ba muna cewa Nijar matalauciyar ƙasa, da haka muke take, har ma ana so a mutum izgili sai a ce ɗan Nijar ne. Idan ka ji mutum yana cewa ɗan Nijar ne, yana nufin wato ɗan ƙasa matalauciya, shi ma matalauci. Wallahi mutanenmu da yawa suna magana kan 'yan Nijar ne da izgili, alhali 'yan uwanmu ne a addini. Ya kamata ka fi son ɗan Nijar fiye da inyamuri, ko baka gane ba? Sai dai ya musulunta inyamurin, amma ka fi son ɗan Nijar saboda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kuma a haka za ka gane 'yan uwanmu ne. Ka je ka duba tarihi da aka tashi rikicin raba ƙasa, su waye suka taimake mu? Wayancan na ƙetare nasu suka taimaka, mu ma waɗannan suka tsallako suka taimake mu. 'Yan uwantaka tana nan, kuma soyayya tana nan, saboda musulunci ya me ya haɗa mu. Da haka da an ce a raba ƙasa, ka ce madalla, dama abin da muke jira kenan, yaushe za a raba? Ko ba haka ba? Duk wanda ya ce ya yadda ya bi su, ya bi su. Jihar Kogi za ku bi su, ku sauka lafiya. Edo za ku bi, ku tafi. Duk wanda zai tafi da su ya tafi da su, wanda zai tafi da mu ya tsaya da mu. Idan muka bi Allah, muka yi wa Allah da'a, ƙarshe sai a waye gari man fetur da kake takama ya zama ba arziki ba ne a duniya. Yanzu arziki wani abun ne. Idan Allah yana so ya azurta ku, sai ya mai da dutsen garin ku ana neman shi a kasuwa. Ba haka Allah yake ba? In yana so ya azurta ku, dutsen garin ku a zo a yi muku aiki, a taimake ku, a fasa muku dutse kuma a baku kuɗi. Wani aiki sai Allah. Ka duba Saudiya fa, ka duba Saudiya, ba sa noma, ba sa kiwo, amma ka ga apple ka bana ba shi abinci, ka ga ayaba guda ɗaya in ka ci an wuce wurin. Ko ba haka ba? Shinkafa ta gaske, maganar tsakuwa a shinkafa wannan sai in ka dawo garinku. Ko ba haka ba? Da yake Allah shine ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Ku bi Allah ku gani. Idan kuka bi Allah, abubuwan da zai muku suna da yawa. Shinkafan me? Malam, da mun ga shinkafa jiki yana kyarma, mu ma kan mun yadda yunwa ta kama mu. Mun ƙi mu ba Allah, duniya ta ƙi mana daɗi, lahira kuma akwai alamun ba daɗi za ta yi mana ba, tunda ba Allah muka bi ba. Sai idan mun dami bi Allah, muna sama da miliyan 120 zuwa 140, sai wani ya zo ce mana ni ban yadda ayi abu kaza ba. Ta ce to shi kenan, dan a zauna lafiya a bi yadda yake so. Lalura ce. Ha malam, kai kake cikin lalura, kai ma ka san ƙarya kake. Ba wata lalura, ba wata lalura. Dole sai an mazaya. Na bagobiri da ya ji wuya ya ce a mazaya a mai da iri gida. Yawa, dole sai an yi, sai ka jajirce akan haƙƙinka. In ba haka ba bai fita, ba zai fita ba. Wallahi jama'a, kada ka yadda ka mutu face a zuciyarka kana son a yi shari'a musulunci. Eh, za haka suke kawo abinda suka kawo mana ƙasashe abin da ake kai musu wasu, mu an jefe mu da demokradiyya, democracy. Eh, na mai littafin Problems Faced by the Da'awa and Da'iyya ya ce is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people The source of authority. They are the ones who make the laws. Ka ji irin wannan hauka. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Da ka ji bala'in yunwa kawai, in za ka canja, ka canja, ka gyara halin. Allah ne ya fushi da mu, mu gyara halin mu. Shi Qur'ani bai canjawa. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu ne za mu canja. We are the ones to change, ba system. Mu system ɗinmu yana nan completely, bai buƙatar komi. Sannan gaskiya, aljama'a man wafaqa alhaq walau kana wahdahu. Aljama'a man wafaqa alhaq walau kana wahdahu. Ko kai kadai ne akan gaskiya, ka tsaya kaka sauka, za ta yi rinjaye. Annabi ba shi kadai ya fara ba, ya samu Khadija, can Abubakar ya bullo, ya je ya zo da mutum huɗu, yau ma duk gamu a ciki, ko ba haka ba? Shi yasa da annabi yake faɗa cewa addinin nan sai ya je duk inda rana ke fitowa, sai munafukai da ke binsa da ƙarya, sai kafirai, aka ƙyalƙyashe dariya. Annabi ya ce fada Kisra sai an yi sallar Juma'a, addinin nan sai ya kai ƙarshen duniya, ba inda hasken shi ba zai kai ba. Walakin nakum tasta'jilun. Annabi ya ce gaggawa kuke, amma ni Allah ya tabbatar mun musuluncin nan sai ya dangane da gabashin duniya, sai ya dangane da yammacin duniya, sai ya dangace da kudu da arewa, amma kuna sauri ne. To shi annabi bai gani ba, sai da ya rasu musuluncin bai wuce Jaziratul Arabiya ba. Amma tun da ya riga ya gama yin aikinsa, ya yi tarbiyya, ya tarbiyyantar da wani generation, jilul afdal. Yana rasuwa Abubakar ya damƙa. Abubakar da aka sani da sanyi-sanyi, daga cikin gida aka fara samun wasu ka ce a mutun da shugaban addinin ya rasu mun fita a musuluncin nan, tun da dai annabin yana mutuwa, mu annabin da bai mutuwa muke nema. Abubakar ya ce a'a, tafiyan nan ba ta wasa ba ce, ku dawo ku ci gaba akan saiti ko in saita ku. Da ba su ji ba, ya musu kaca-kaca, sai gashi ana rige-rigen dawowa musulunci, an natsu. Aka samu suka ce zakka ai Allah cewa ya khuz min amwalihim, da haka annabi ake ba zakka ba Abubakar ba. Ya ce a'a, ni ne wakilin annabi, zan yaƙe su. Abu Umar ya ce za ka yaƙi musulmai suna la ilaha illallahu? Abubakar ya ce ina la ilaha illallahu ga wanda ya hana zakka? Ai mutum bai zakka, aka zo ranar tashi alƙiyama zai tashi ne ba musulmi ba, nassin Qur'ani. Inda mutum bai zakka zai tashi ne a kafiri, nassin Qur'ani. Yawa, in za ka yi zakka ka, in ba ka yi ka bari a je lahira ka gani kana sahun su John, ba ka musulunci. Domin rukuni ne a musulunci ka yi zakka, rukun arkanul islamin khamsa. Abubakar ya ce wanda bai ba da zakka ba, ba za mu kwashe lafiya ba. Suna ganin wasa ne, ce wallahi ni almajirin manzan Allah ne, lau mana uni iqalan, in suka hana ni da baibayi kawai, ba wai zakkar dabba ka ki ba da akuyar ba ko ka ki ba da saniyar ba, da baibayi kawai suka ki ba da shi wanda da suna ba annabi, wallahi kan da baibayin nan zan yaƙe su kuma zan karkashe su. Malam, sai ga zakka tana fitowa ta inda kake zato da inda baka tsammani. An wuce wurin ya ɗora. Da Umar ya zo, ikon Allah, Umar ɗan Khattabi, Umar ɗan Khattabi ya ce duk wanda yake da ƙarfin da zai iya jihadi, maza ya sa sunan shi a fayil na jihadi. Musulunci mun tashi kai shi ko ina a duniya. Malam, duk inda sojojin shi suka sa kafa, sai dai yau ya ga ɗan saƙo a ce ga wani nan yana da wasiƙa yana jira a waje, wani ma yana waje yana jira. Wasiƙa ka me take cewa? Karanta mun. Ranka ya daɗe, an ce mu faɗa ma yanzu musulmi sun karɓe Misra. Ce to alhamdulillah, ku kai shi wurin hutu ya huta, sai a gode wa Allah ya kabbara. Kai kuma fa? Eh, ni kuma an aiko ne daga wuraren Pakistan, musulmi sun karɓe can wajen. Kai kuma daga ina? Ni ma daga wuri kaza, musulmi sun karɓe. Haka ake karɓe gari bayan gari, yana shiga ƙarƙashin musulunci. Akwai wani wanda yake kamar irin masu ɗan rashin cikakken hankalin nan, sai annabi yana misali da shi lokacin rayuwarsa, ya ce me za ku ji, ya za ku ji idan aka ce wane ya sanya suraka ko ya sanya kayan Kisra, kayan da Kisra ke wanda ya sa aka mai riga alfahari ta zinari zalla, a ce ya sa rigar Kisra ta zinari, ya sa hular shi da kujerarsa ta mulki, ya hau kai ya zauna, ya za ku gani? Munafukai suka ce ikon Allah, wannan fa ya rudu, wai annabi ne ya rudu, abin da ba zai taba yiwuwa ba ne. A zamanin Umar dan Khattabi aka ci fada Kisra da yaƙi, aka yi sallar Juma'a a fada Kisra, aka ɗebo dukiyarsa, Daga ciki hada wannan riga, hada hula da komi. Umar ɗan Khattabi ya ce a je a kira wannan, aka kira shi. Ya zo, Umar ɗan Khattabi ya ce ya sa rigan nan, ya ɗauka ya sa, ya shiri a bashi hula, aka bashi. Ina kujerar Kisra, aka kawo, ya zauna a kai. Ana cewa ga Kisra, ga Kisra. Ya tashi ya juya, ya juya. Umar ɗan Khattabi ya ce lallai Annabi Muhammad ya tabbata manzan Allah ne kuma ya yi gaskiya. Ya tabbata annabin Allah ne kuma ya yi gaskiya. Su waɗanda suka yi imani, in annabi ya faɗi magana yarda suke. Da musulmin Najeriya za su ce su shari'ar musulunci suke so a matsayin tsarinsu na gudanarwa, ko yanzu ai akwai zakaran gwajin dafi, Jaiz Bank da Taj Bank da sauran bankuna na musulunci da kansu. Ko kwanan baya gwamnan babban bankin Najeriya ya ce system na kuɗi da zai surviving nan gaba kaɗan harkar kuɗi za ta rushe, tsari ɗaya ne zai surviving, shine tsari na Islamic banking, shi kaɗai zai rage, sauran da za su rushe. Kaga alhamdulillah, tunda mu ba mu muka faɗa ba, shi ne gwamnan, shi ya san abin kuma ya ce na musulunci shi kaɗai zai rage. Me yasa? Saboda Allah yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana shafe riba. Zaka ga banki ya ci riba, ya ci riba, ya yi cuta, ya yi koli, rana ɗaya sai ka ji an ce ya rushe. Saboda yamhaqullahu riba, Allah yana rusa riba. Kuma ba al'umma da za ta rungumi riba ta zauna lafiya. Amma tsarin musulunci ba. To gaje ka ga inyamuri yanzu, inyamurai da ba sa son shari'a, mu no like shari'a, su suka cika Jaiz. Ko ba ka gani? Saboda ana ba da bashi ba ruwa, kamar yadda kuka ji wani fasto yana faɗa kwanan baya, ya ce a nuna mashi bankin Kirista da suke ba da mutane bashi ba ruwa. Ya dai gani musulmi da idonsa, amma yana so ya gani Kirista. Kuma ya gaya mabiyansa cewa musulmi su za su yi nasara a kanku, saboda su ke yin abin da Allah yake so. Wannan daga fasto, wannan kuma magana daga fasto nake nakalto ta. Ana ganewa? Domin alhaqqu ma shahida bihi al'adu, alhaqqu ma shahida bihi al'adu. Eh, don haka Allah ta'ala ya gaya wa wannan annabi nashi, Annabi Isa, yake cewa za mu ɗaga ka. Ana ganewa? Akan wanda suka bi ka, Allah ya ce za mu ɗaga su, za mu sanya su saman waɗanda ba su bi Allah ba ila yawmil qiyama. Thumma ilayya marji'ukum, sannan ƙarshen ta wurina, gare ni zan dawo da ku. Fa ahkumu bainakum, zan yi hukunci tsakaninku, fima kuntum fihi takhtalifun, cikin abin da kuke saɓani. Sai Allah ta'ala ya raba mutane gida biyu, sai ya ce fa ammal ladhina kafaru, amma kaga kafirai waɗanda suka butulce wa hukuncin Allah, fa u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah. Allah ya ce zan azabtar da kafirai azaba mai tsanani nan duniya, a lahira ma in azabtar da su, haka zan masu. Eh, duniya da lahira. Wa ma lahum min nasirin, ba su da wanda zai taimake su. Wa ammal ladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aikin ƙwarai, fa uwafihim ujurahum, zan cika musu ladarsu. Sannan me? Zan cika musu ladarsu. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalumai. Sai ya ce zalika natluhu alayka, wannan shine abin da muke karanta maka, min al-ayati, na ayoyi, wa zikril hakim, da kuma ainihin wato azzikril hakim, ambato ko kace alqur'ani wanda ke cike da hikima. Allah da ya ce wa Annabi Isa inni mutawaffika, lokacin da kafirai na zamanin Annabi Isa suka fitine shi, sai Allah ya ce ma Annabi Isa kwantar da hankalinka, inni mutawaffika, zan sa ka bacci. Almuradu bil wafati huna annawm, ana nufin bacci, zan sa ka bacci. Allah ta'ala ce wa huwa allazi yatawaffakum bil laili.
قل
Wa huwa allazi yatawaffakum bil laili.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار.
Mun ji wannan, akwai Allahu yatawaffal anfusa.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Allah ta'ala ce ya tawaffal anfusa, shi yake kashe rayuka. Bi ma'ana Mutum ya yi bacci ya mai ya farka. Ana ganewa? Idan ya yi bacci sai a ce wane ya mutu. Bi ma'ana a kalmar Larabci akwai da ke kiran bacci da mutuwa, dan bacci shine ƙaramin mai karamar mutuwa, kamar da ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya koya mana in mun tashi bacci mu ce alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana, ahayana ba'da ma amatana. To kai da ka mutu ka je lahira ne? A ina ka tsaya? Ashe ba mutuwa bace waccan. Kaga ahayana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur. Kenan ana yin bacci a kira bacci a matsayin mai mutuwa. To sai aka ce wa Annabi Isa inni mutawaffika. Allah ya ce zan sanya ka bacci, za ka yi bacci, a cikin baccin ne wa rafi'uka ilayya, sai in ɗauke ka zuwa gare ni. Kai dai kai baccinka kawai, sauran aikin a barwa Allah. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. To kaji duk wanda ya ce an kashe Annabi Isa, Alkur'ani ya ƙaryata shi. Allah ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam.
وبكفرهم على مريم بهتانا عظيما.
Wa bi kufrihim
وقولهم
wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama.
وقولهم على مريم بهتانا عظيم.
Buhtanan azima.
بهتانا عظيما.
Wa qawlihim inna qatalna al-masiha.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم وما قتلوه وما صلبوه.
Akwai kalma ɗaya. Inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah.
إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Na'am. Har aka je inda ya ce
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شقاق منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
ina Allah ya kai shi? Wa kana Allah Wa in min ahlil kitabi.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم عذابا أليما.
Sai ya ce yakunu alaihim wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida.
ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa bi kufrihim, saboda tsantsan kafircin su, su Yahudawa, wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima, da abin da suke faɗi kan Maryam wanda ƙage ne mai girma, ƙarya ce cewa ta aikata alfasha, ƙarya ne. Allah ce buhtanan azima, Allah ce ƙarya suke, bata yi haka ba. Wa qaulihim, da abin da suke faɗi, inna qatalnal masiha Isa ibn Maryama rasulullah, suna cewa mun kashe Almasihu Isa dan Maryam manzan Allah. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu, Allah ya ce ba su kashe shi ba. Idan ka yadda da wannan kai ma ka zama ɗaya da Kirista. Allah ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe Isa dan Maryam ba. Wa ma salabuhu, Allah ya ce ba su tsire shi ba. Walakin me shubbiha lahum, wani ne Allah ya ɗauki kamarsa kawai ya jefa masa, suka yi can suka yi ta bugu, amma ba su taɓa Annabi Isa ba. Har Allah ta'ala yake cewa wa ma qataluhu yaqina, su kansu ba su da tabbas sun kashe shi. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ne ya daga shi zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. Kuma Annabi Isa zai dawo duniya, shi yasa ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, babu wani Ahlul kitabi face zai yi imani da Annabi Isa kafin mutuwarsa. Zai dawo duniya ya ci gaba da shari'a da shari'ar manzon Allah. Yana nan yana yi, yana nan yana yi har Allah ya kawo masa mutuwa. Domin mutuwar da Allah ya rubuta wa kowane ɗan adam sai ya mutu, to shi Annabi Isa bai mutu ba, kenan bai ɗanɗani mutuwa ba ko zai dawo duniya kuma ya ci gaba da tsari irin na manzon Allah. Don haka aqida ta Ahlus sunna, aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, Ita ce Annabi Isa zai dawo duniya. Wannan ita ce fahimtar manzon Allah, abinda Annabi ya karanta. Duk wanda ya saba da wannan fahimtar sai a ƙyale masa, sai a ce ya samu zamiya. Idan mutum ne mai tsayuwa kan addini, sai a ce masa ya samu zamiya, cewa Annabi Isa ba zai dawo ba. Zai dawo mana, hadisai sun tabbata. Zai kakkarya gumaka, zai kakkarya cross, zai yi aiki. Duk wani Ahlul kitabi zai yi imani da shi kafin mutuwarsa. Sannan ranar tashin alkiyama shi zai shaida a kansu. Ashe kenan Annabi Isa zai dawo duniya. To kaji, don haka shi dai Annabi Isa a'idun ne ala Isa alaihi salam. Wancan kalma da aka ce qabala mautihi, ai duk wani Ahlul kitabi zai yadda da shi kafin ya koma ga Allah. Wa zalika hina yanzilu ila al-ardi, lokacin da zai dawo duniya a qabla yawmil qiyama, kafin ranar tashin alkiyama. Ahlul kitabi za su bi shi, kamar yadda hadisi ya tabbata. Idan ya zo, daga cikin aikin da zai yi, zai soke biyan jizya. Ba wanda zai riƙa biyan wani jizya, wani kuɗi, wani tithe haka, duk ba za a yi wannan ba. Za a zauna lafiya ne, za a bi musulunci. To ayoyin suna da yawa, insha Allah za mu tsaya a nan. Na so mu ji waɗannan ayoyin, babu ko shakka, amma insha Allah gobe za mu ɗora a nan. Saƙon shine kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa'adallahu allazina amanu wa amilu salihati.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات
La yastakhlifannahum
ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
wa la yumakkinanna lahum. Ya siffa su take?
يؤمنون
Ya abudunani la yushrikuna bi shay'a.
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Barakallahu fi.
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Allah ta'ala yake cewa wa'adallahu allazina amanu wa amilu salihati. Ga wa'inda kadai in kana cikin wa'annan, to kana cikin wanda za su samu nasara. Allah ya ce na yi alkawari, Allah ya yi alkawari ga wa'inda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, la yastakhlifannahum fil ardi. Allah zai ba su fawa, zai ba su ƙarfi a bayan ƙasa, zai ba su gwamnati, zai ba su iko in dai sun yi imani sun yi aikin ƙwarai. Yanda Allah ya karɓa duniya daga hannun 'yan duniya ya danƙa wa sahabbai, ai an yi haka ko haka ta faru ko? Allah ya ce kowane zamani in kuka yi imani da Allah kuka yi aikin ƙwarai, Allah zai karɓe daga kafirai ya danƙa muku. Ko ba gane ba? Manyan arnan duniya Allah zai karɓe daga hannunsa ya danƙa masu imani. La yastakhlifannahum fil ardi, zai shugabantar da su a bayan ƙasa, kama stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda ya shugabantar da wanda suka zo kafin su. Sai Allah ya ce wala, sai da Allah ya rantsi ya ce wallahi wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum. Mu suna yawo tsirara a secondary school, suna yawo tsirara a jami'a. Musulunci mai kuyud ce, a ba irin shi za ku yi ba, musulunci 100%. Wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum. Tsoron da kuke ciki na kafirai da yadda suke kashe ku suna wulaƙanta ku, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan. Tsoron da suke ciki musulmi, Allah zai canja musu su dawo cikin aminci. Amma ga siffar da sai sun cika in ba su wannan dama: ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Suna bauta min, ba su haɗa da wani. Babu wanda yake bauta Allah yana haɗawa da wani a cikinmu. Ba mai bautar kabari a cikinmu, ba mai bautar shehunnai a cikinmu, ba kowa Allah yake bauta wahdahu la sharika lahu. To shine Allah zai saurare mu. Muna ganewa? Ayan nan tana nan. Idan kana neman ƙarin bayani akan me yasa muka yi rauni, kafirai suka fi ƙarfin mu a duniya, ka karanta littafin da suke ce ma huwa sababu takhallufil muslimina wa da'afihim ba'da al-quwwati allati kanu alaiha. Menene dalilai da yasa musulmi suka zama sun yi rauni bayan da suna da ƙarfi a duniya, amma yanzu sun zama tubus? Me ya faru? Ka karanta wannan littafin sai ka samu amsa. Ana ganewa? Za mu dawo mu zama super power kamar yadda muke. Kuma mu idan muka zama super power a duniya, ba zalunci. Shi yasa ƙasashe da musulmi suka karɓe su a hannun Kirista, wasiƙu suke rubutowa su mutanen garin Su ce musulmi da Allah ku zo ku yaƙi garin nan, ku karɓe garin nan, muna son mu dawo ƙarƙashin hukuncin ku, mu ni'imtu, mu samu sauƙin rayuwa kamar yadda garuruwan da kuka karɓe suke cikin ni'ima. Nan ma muna cikin bala'i, ku zo ku karɓe mu a hannun waɗannan. Yanzu mutanen gari ke rubuto wa kwamandojin musulmi su zo su karɓi gari. Idan ba su ga adalci ba za su yi haka? Musulunci adalci ne, ana ganewa, kuma baya cin mutuncin kowa. Abinda ba a yarda da shi ba in ana ƙarƙashin gwamnatin musulunci ba baɗala ta zahiri. In ka je gidan ka sha giya ba ruwan kowa da kai, in ka je ka aikata wani barnaka a gefe ba ruwan kowa da kai, amma kar ka yi a fili, shine kawai musulunci ke faɗa da shi. Kar ka lalace ka koya wa mutane ne lalacewa. Ana ganewa? Allah shiga da zuciyarmu. Wannan musuluncin zai nasara, kuma in Allah ya da muna sara a hannunmu ne zai yi nasara. Illa dai ana son al'umma ta dawo ta gyara, ta gyara kurakuranta, ta gyara, sai Allah ya kawo sauƙi, ya zama an samu tafiya lafiya lau. To Allah shiga da zuciyarmu, insha Allah za mu tsaya nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.